Kama dalla kuma ‘ya'ya ne. Kowa ‘ya'ya ne kamar ‘ya'ya na gidan kowa da kowa. Ai ƙudurar Allah ta sa a kira mu marayu sai mu amsa. Kuma ‘ya'ya ne kamar ‘ya'ya na gidan kowa da kowa. Ai ƙudurar Allah ta sa a kira mu marayu sai mu amsa.
A ci gaba da tallafawa marasa ƙarfi da ƙungiyar Ummul Khair Foundation suke yi, a ranar Asabar ɗin da ta gabata ƙungiyar ta tara marayu sama da 30 da wasu daga cikin matan auren da mazajensu suka rasu, inda suka tallafa musu da kayan sallah, abin da ya haɗa atamfofi, shaddodi, gyalulluka, takalma da dai sauransu. Sannan aka haɗa musu da kayan buɗe baki. To mashirin Gari Ya Waye ba a bar mu a baya ba, mun garzaya domin gani da ido. Isan namu ke da wuya sai muka iske ana wanke ma marayun hannayensu da kuma ba su takunkumin rufe baki da hanci domin ƙauracewa cutar coronavirus. Sannan aka yi musu bita game da mahimmancin wanke hannayen da kuma saka takunkumin rufe bakin da hanci.
Ina so in sanar da ku dalilin da ya sa muka wanke hannu. Kowa da zai shigo nan ya wanke hannu ko? Kuma an sa mishi sanitizer. Sannan kuma kuka sa wannan face mask, kun san sunan shi kenan ko? Sannan kuma kuka shigo nan wurin. To dalilin sa wannan, kun san ciwon da ake fama da shi? Ciwon menene? COVID-19 na coronavirus ko? Wanda shi ke sawo wannan cuta. Wannan face mask da kuka sa shine idan mutum ko yana tari ko yana wani abu, zai hana wani ɗaukan wani ciwo da yake kusanta in aka zauna kusa da wanda yake da wannan ciwo. Sannan wanke hannu da kuke duk lokacin da kuke wanke hannu, duk wani datti da kuke fitarwa kuna fitar da koda da cutan a wurin aka fitar, shikenan kun wanke hannu. Sanitizer ma yana karewa, Allah shi ke karewa, amma yana karewa daga wannan cuta ta shiga hannunku. Ko akwai wanda yake so ya samu ciwon corona? Mutuwa ake an samu ciwon corona. In Allah bai ga dama ba sai mutum ya mutu. Saboda haka ku dinga wanke hannunku.
To bayan kammala wannan bitan ne, babban limamin masallacin Polytechnic a nan garin Kaduna, a Sheikh Abubakar Saddiq Doka, shine wanda ya yi dogon jawabi a wurin.
To da farko na ƙara godiya Allah subhanahu ta'ala da ya kai mu zuwa wannan lokaci da wannan rana, kuma na fata Allah subhanahu ta'ala ya sa mu dace daga cikin waɗanda za a yanta su a cikin wannan watan. Wato marayu ga kunan wanda ke abin ban sha'awa kuma ta wani ɓangare abin ban tausayi, wanda ba dai yani a ɗabi'ance ba abin so ne mutum ya rasa iyayensa, amma bayan da za a yi. Ummul Khair Foundation, la fakhran, ba da alfahari ba, ƙungiya ce wacce take dama aikin mu ainihin wato taimaka ma gajiyayyu da marayu da shiga ƙauyuka da wazuzzuka ma lokacin aikin hajji ya zo, da dafa abinci da ba mahajjata da sauransu. Amma musamman da ba irin wannan lalura da Allah subhanahu ta'ala ya jarabi duniya da shi ba gabaki ɗaya, ciwon coronavirus, da ko ina za a ji abubuwa inda suke kan kamuwa. To amma duk da haka wannan ba zai hana ma aikin alkhairi ci gaba da aikin alkhairinsa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi ce ni da wanda yake kula da lamarin maraya ko marayu, manzo Allah ya ce ni da shi kamar haka ne a cikin aljanna.
Daga bisani sai ya raba ma marayun kayan sallan.
Mai duka mun gode, abin da ka so ba mai ikon hanawa. Mai duka madalla, abin da ka tsara ba wani mai kawarwa. Kai wasu ‘ya'yaye su tashi gaban baba har ma da uwa. Kai wasu marayu ka miƙa wilayar su kowa da kowa.
Mun ji jawabin godiya ga wasu daga cikin marayun da suka amfana da tallafin kayan sallah. To yaya kike ji kina ɗaya daga cikin wanda suka samu wannan tallafi daga Ummul Khair Foundation?
Ina jin daɗi. Allah ya saka musu alkhairi. Sunana Ansar Ahmad.
To yaya kake ji kana cikin wanda suka samu wannan tallafi daga Ummul Khair Foundation?
Ina jin daɗi ne. Allah ya sa ta cikin gida aljanna. Allah ba ta abin da take so.
Habiba Abubakar.
To kina ɗaya daga cikin wanda suka ɗan samu wannan tallafi. Yaya kike ji?
Na gode, Allah ya saka da alkhairi, ina farin ciki a rai.
Marayun sun yi addu'o'i ga shugaban ƙungiyar Ummul Khairi game da wannan namijin ƙoƙari da ta yi ta raba musu kayan sallah. To bayan kammala addu'o'in ne muka Kai kicibis da wasu baƙi da suka zo domin neman a gina musu rijiyoyi a garinsu. Ga kuma yadda zantawan tasu da Hajiya ta kasance.
To, bayan Allah ne kasan suke bada a musu rijiya. Akwai Alhaji Ibrahim Zango wanda ya kira mu ya ce yana so a yi mashi wannan rijiya, amma wanda suke so su yi muwa mamaci ne, shi ya riga ya rasu. Shi amfanin rijiya shine ana son sadaka tijari wanda ko mutum ya mutu yana samun lada. Sunan shi Maina Bukar Aliyu, shi wanda aka yi. Saboda haka shi wannan Maina Bukar din a dinga sa shi a addu'a, Allah ya gafarta mishi, Allah ya kai ladan wannan rijiya wurin shi.
To, daga ƙarshe ne muka ji ta bakin Hajiya Maryam Yahaya Sani, inda ta ƙara mana fashin baki game da aikace-aikacen ƙungiyar tasu.
A godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya kawo mu wannan lokaci na azumi, kuma muna neman Allah gafara da abubuwan da muka aikata da har ya jarabce mu da wannan ciwo na coronavirus. Shi tun da aka kulle jama'a a cikin wannan ciwo na coronavirus, zaka ga al'umma suna cikin wani tashin hankali. Wasu in ka je abin tausayi ta wajen fannin abinci, to abinci ma dai ake sa a gaba bare kuma sutura. Muka ga idan aka ce an nannaɗe hannu, tunda kana da yanda za a yi a tallafa ma wa'annan al'umma, muka ga ya kamata a yi musu. Sannan kuma kamar abincin azumi da muke badawa, babu rana ɗaya da muka daina bada abinci, saboda kullum akalla muna dafa abincin mutum 950 mu kai waje a raba, wanda ake karɓa a cikin gida. Domin yi kamar shekara 10 yanzu da wannan ƙungiya muke rijiyoyi a cikin ƙauyuka. Muna da agent ɗinmu wanda Malam Sa'idu ne a koyaushe. Bayan Allah na, saboda sun san agent ɗinmu ne, za su zo su same shi su gaya musu da suna son rijiyoyi daga garuruwa daban-daban. To, a lokacin ni kuma yayin da na samu wasu kuɗi, ko kuma na rijiya ɗaya ko na biyu ko na bakwai, wani lokacin 10 ma, wani lokacin yana kai 15, idan aka samu wannan kuɗin rijiyoyi, zan ce a bincika ƙauyuka ƙauyuka a zo da waɗannan bayan Allah daga ƙauyukan nan, kuma idan suka zo sai mu ba da rijiya su gina. A ƙarshe godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu ikon yi, kuma sannan ya tabbatar mana da abin ya tabbata ya ci gaba da yin haka. Kuma godiya ta tabbata ga Allah da waɗanda ina fatan Allah subhanahu wata'ala shi ya gode musu, ba ni in gode musu ba. Allah ka biya musu bukatunsu na alheri. Wanda duk ya zo ya sa kobo 100, 100,000, 2,000, 3,000 a cikin wannan al'amari, Allah ka saka musu da alheri. Wanda suka yi rijiyoyi, Allah ka kai musu sadakatin jariyansu inda suka yi rijiyoyin nan. Wayanda kuma suka tallafa ma marayu su ma, Allah ka saka musu da alheri.
To, da fatan sauran ƙungiyoyi za ku yi koyi da ƙungiyar Ummul Khairu Foundation wurin tallafawa marayu da marasa ƙarfi. Ƙarshen rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na.